Auren Adam Zango ya bar baya da ƙura. A 'yan kwanakin nan an sallamo jarumi Adam A. Zango daga asibiti bisa ga jinyar accident ɗin da ya yi. Kwatsam sai muka ji an ɗaura mishi aure da wata jaruma a masana'antar Kannywood. Jarumi Adam A. Zango ya miƙa saƙon godiyarsa ga jarumi Sarki Ali bisa ga ɗaukar nauyin jinyarsa da ya yi a asibiti. Tsohuwar matar Adam A. Zango, Jamila na cikin shirin Labarina, ta koka sosai bisa ga maganganun da 'yan comment section suke yi akan tana kishi da auren da Adam A. Zango ya yi. Jaruma Hauwa Farar Lema, wanda aka fi sani da Kilishi na cikin shirin Labarina, ta koka sosai bisa ga cin mutuncin da al'umma suke mata har suna barazanar za su kashe ta. Al'umma suna koka akan yadda suka ga jaruma Hadiza Gabon tare da Aisha Najamu suna ramewa. Mun ga yadda wasu daga cikin jaruman Kannywood suke bayyana aƙidarsu. Musamman jarumi Tijjani Faraga da kuma jarumi Ali Hussein wanda aka fi sani da Sahabi Madugu na cikin shirin Kwana 90. Jarumin Kannywood ɗin nan wato Malam na Ta'ala na cikin shirin Daɗin Kowa ya nemi yafiya a wajen al'umma. A 'yan kwanakin nan rikici ya ɓarke tsakanin babban jarumin TikTok ɗin nan wato Alamin G Fresh tare da wasu manyan malaman addinin Musulunci. Akan ziyarar da ya kai wa babban malamin nan kuma babban limami da ke masallacin cikin garin Abuja. Ku biyo ni domin jin cikakken waɗannan labaran a cikin shirin namu mai farin jini wato Duniyar Mu a Yau tare da ni Mufidat Muhammad. Jarumi Adam A. Zango ya miƙa saƙon godiyarsa ga jarumi Sarki Ali bisa ga ɗaukar nauyin jinyarsa da ya yi a asibiti. A 'yan kwanakin nan an sallamo jarumi Adam A. Zango daga asibiti bisa ga jinyar accident ɗin da ya yi. Kwatsam sai muka ji an ɗaura mishi aure da wata jaruma a masana'antar Kannywood mai suna Maimuna. Ba tare da al'umma sun san wannan labarin ba har da wasu daga cikin abokansa na masana'antar Kannywood. Shin kuna ganin hakan da ya yi a matsayinsa na babban jarumi hakan ya yi daidai ko a'a? Tsohuwar matar Adam A. Zango wato Jamila na cikin shirin Labarina ta koka sosai bisa ga yadda 'yan comment section suke bayanai akan ta akan tana kishi akan auren da Adam A. Zango ya yi. Yadda ita kuma ta fito ta wanke kanta bisa ga cewa saki uku ne tsakaninta da jarumi Adam A. Zango, babu wani aure a tsakaninsu. Jaruma Hauwa Farar Lema wanda aka fi sani da Kilishi ta koka sosai bisa ga cin zarafin da al'umma suke mata. Wasu suna barazanar za su ɗauki ranta in muddin bata bar cin mutuncin da take wa Sumayya da Abba Galadima ba. Shin wani shawara za ku bata? Ta ci gaba da shirin ko kuma ta koma gida ta zauna? 'Yan kwanakin nan cece-kuce ya ɓarke a social media bisa ga rama da aka ga Aisha Najamu tare da Hadiza Gabon sun yi. Al'umma suna kokawa akan rama da aka ga jaruman sun yi. Wasu suna cewa rashin lafiya suka yi, wasu kuma suna cewa suna amfani da waɗannan magungunan ne domin rage ƙibar tasu. Idan ba ku manta ba, a shekarun baya mun ga yadda jaruma Zainab Indomie ita ma ta rame. Wasu suna cewa rashin lafiya ta yi, wasu kuma suna cewa ita ma ta yi amfani da waɗannan magungunan ne domin rage ƙibar ta. Shin wani shawara za ku ba wa jaruman mata? Su ci gaba da rage ƙibar su ko kuma su zauna a yadda Allah ya yi su? A 'yan kwanakin nan mun ga yadda wasu daga cikin jaruman Kannywood suke bayyana aƙidar su, musamman jarumi Tijjani Faraga da kuma jarumi Ali Hussein wanda aka fi sani da Sahabi Madugu na cikin shirin Kwana 90. Inda muka ga jarumi Tijjani Faraga yana bayyana asalin aƙidarsa akan cewa shi asalin ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne. Shi ma jarumi Sahabi Madugu bayyana asalin aƙidarsa akan cewa shi ma cikakken ɗan Shi'a ne. 'Yan kwanakin nan muka ga bidiyoyinsa a ƙasar Iran. Kowa ya san ƙasar Iran ita ce headquarter na 'yan Shi'a na duniya gaba ɗaya. Shin wani shawara za ku ba wa jaruman? Su ci gaba da bayyana aƙidarsu ko kuma su ɓoye sakamakon mabiya da suke da shi na aƙidu daban-daban? Shi ma jarumi Malam na Ta'ala na cikin shirin Daɗin Kowa ya fito ya nemi yafiyar al'umma inda yake cewa shi ma ya yafe wa duk wanda ya san ya masa wani abu. Dalilin yin wannan magana nashi yana da nasaba da rashin lafiyar da aka gan shi yana ciki, inda yake cewa ko ya tashi ko akasin haka. Ya roƙi al'umma da su taimaka masa da taro sisi domin samun ci gaba da biyan kuɗin jinyar da yake. Ya kuma ce a duk bayan sati biyu ana mishi alluran 250,000. Wannan shine ma dalilin da yasa yake roƙon al'umma da su taimaka mishi don Allah don Annabi. Rikici ya ɓarke tsakanin babban jarumin TikTok ɗin nan wato Alamin G Fresh tare da wasu manyan malaman addinin Musulunci. Akan ziyarar da ya kai wa babban malamin nan kuma babban limami na garin Abuja, Sheikh Dr. Abdulkadir, inda jarumin ya masa wata tambaya, wannan tambayar ya tada hazo sosai. Akan ko ya halatta yin content bidiyo da yake yi tare da matarsa ta sunna. Inda babban malamin ya bashi amsa, kuma wannan amsar shine ya jawo cece-kuce a cikin al'umma. Inda wannan babban malamin yake cewa eh, ya halatta yin content bidiyo tare da matarsa muddin bai saɓa wa Allah ba, kuma zai kare haƙƙoƙin matarsa, kuma zai kare addininsa. Za ku iya samun waɗannan shirye-shiryen a handles ɗina: TikTok Queen Mufidat, Facebook Mufidat Muhammad.
Ku ci gaba da bibiyar wannan shirin namu mai farin jini, wato Duniyar Mu a Yau, tare da ni Mufidat Muhammad. Kar ku manta ku mana like, ku share har da comment. Assalamu alaikum.